Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin da kuma kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na kundi. Wanda yau zan gabatar da wani takaitaccen kundi ne wanda nake yi mataki, ko kuma in ce suna wannan kundin Limamin Yanka. Ba zan ƙarasa ba saboda ba na buƙatar ƙarasawar. Wato kundi ne wanda ya shafi lamarin Dogon Messi, musamman a wasu 'yan shekaru baya kaɗan da kuma inda ake ciki a yau a duniyar dambe. Duba da cewa tun da aka dawo wannan sabon kakar dambe ɗin, wato bayan sallah, Dogon Messi yana daga cikin wayan da ba a tunanin cewa za su yi wani yaƙi wanda shi Dogon Messi yake gabatarwa yanzu. Misali shine a wannan shekarar, idan ka duba ɓangaren Gurma da Kudu da Jamus, idan za ka haɗe su gaba ɗaya, babu wanda ya bigi manyan 'yan dambe a cikin wannan lokacin kamar Dogon Messi. Zan baka misali, ya yi magarkwacin da kisa biyu, ya yi ma a ya bige Bahagon Alkanzila Ƙarami, ya bige Yar Mage, ya bige Buhari Shagon Yalo, ya bige Sangom na Kaoje, ya bige Dogon Dage, wanda a gaskiya a yanzu shine kan gaba inda ana magana ta bige manyan 'yan dambe a wannan lokacin, wanda ya samu faɗuwa guda hannun a Bahagon Alkansila Babba. Sai dai abinda mutane ko suke ta tambaya shine, shin wai hannun nan da Dogon Messi wani irin hannu ne, ko kuma a'a, wai akwai ma wanda ya kai shi hannu cikin yan damben arewa, wanda ake kawo misali da Alasan, Autan Mamman da sauransu? To ni dai ba zan ce komai face illa gani ya koriji, wanda insha Allahu zan gabatar da wannan faifan daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, wanda na tsara wasu kashe-kashe ne da wasu bayanai, amma musamman a ɓangaren a shi Garkuwar Cindo dan shi da Dogon Messi. Wannan yana son dukkanin wanda zai kalli wannan faifan sani ba ana yi don cin mutunci ne ko wani abu, wanda insha Allahu gobe gobe insha Allahu zan gabatar da a faifai na Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande. Banda gobe kuma zan gabatar muku da wani faifai mai suna Kifi Musulmin Nama, wanda ya shafi rayuwa ce ta Ramadan Garba Ramadan da kuma Kifi Musulmin Nama, wato Bahagon Zayyanu, wanda a nan da yanzu za mu shiga ne don mu nuna muku a bige-bigen Dogon Messi, sannan kala-kala bige-bigen da yake, wanda shi zai tabbatar muku da bayani da kuma tambayoyi da yawan ku suke yi na dangane da a zafin hannun Dogon Messi. Ba zan haɗa shi da kowa ba, amma dai me a ido ko ba mudu ne ba ya san ima. Da wannan nake cewa ku biyo mu mu je ɗaya bayan ɗaya mu kalli wannan kundin, sannan daga ƙarshe insha Allahu akwai bayanin da zai biyo baya. Jama'a, a kalla lafiya. Dan da za mu fara da shi na farko shine a Garkuwar Yahayan Tarasa, wanda ke nuna Dogon Messi zafin hannun shi ya samo asali ne tun yana ɗan ƙarami, ba wai a yanzu ba, wanda dukkanin wanda zai kalli wannan kisan na san insha Allahu zai fahimtu da hakan. Kowa kuma idan ya kalli yanayin fuskokin siyasan nan, tun suna ƙananan yare ne a sosai, wanda wannan damben Dogon Messi ya yi mai mummunan kisa a nan cikin garin Kano, kamar yadda za ku gani, wanda bayan ya bige shi ɗin nan, wala sai da aka daɗe ana neman rayuwar shi, da ƙyar ta kawo ya dawo. Saboda Dogon Messi, babban abin da ke tasiri gare shi a harkar dambe ba zai wuce bai duka ya duba wuri ba, don zai iya yin duka 10, wallahi bai samu biyu ba. Wannan damben a Dogon Messi ya tasa ne, wanda zai tabbatar da Dogon Messi ba kowane ɗan dambe ya gagare shi ba, saboda wannan damben ya yi shi ne shi da Zazu na Ɗan Ali, wanda shi ba batacce ne ba a duniyar dambe, ba masu kayan mutum wani dogon bayani game da shi ba. Wannan damben an buga shi ne a cikin garin Kano, inda shi Dogon Messi ya yi ma Zazu wani a kisa. Wannan damben tabbas, kamar yadda na gaya muku, an yi shi ne a cikin garin Kano ta Dabatun Bigiwa, a gidan wato babbar jami'a da gidan Mamman Bashar Ɗan Liti mai rabon tuwon gayya, ko baka ci baka koshi, wanda wannan damben a kamar zance damben tsada ne a wannan lokacin, amma shi kan shi Zazu a wannan damben bai ɗauke dafin Dogon Messi ba, duba da cewa mutum ne mai dabarun dambe da dai sauransu. Kamar yadda idanuwan ku suke gani, samu na farko da Dogon Messi ya mai kyau ya kai Zazu ya baro, wanda kuna ganin da ƙyar ya miƙe kuma yana ta mashalo kamar wanda ya sha giya. Haka zalika wannan wani dambe ne wanda shekarar ta wuce ma aka yi shi ba, inda Dogon Messi ya ma Bahagon Zayyanu kuma ɗaya, wanda ya mai wannan kisan ne a cikin garin Gwagwalada ta a gidan ɗan Liti kenan na da ke Abuja. Mafi yawan da mace da macen Dogon Messi ya yi su ne a cikin garin Katsina, kuma musamman ma kisan da ya wanda ya fi da Dogon Messi, wato da ya bige Garkuwar Cindo, ya yi shi ne a cikin garin Katsina. Wannan dambe ne wanda Dogon Messi ya bige a shagon Aurin Tunga, wanda daidai wannan lokacin Dogon Messi ma ya ma jima baya dambe saboda rashin lafiya ta kafa da ya samu na accident. Wannan shine damben shi na farko da ya dawo, kuma kowa ya san shagon Aurin Tunga, wanda shi ma ba sai mai wani bayani ba akan shi dogo ba, wanda kuna gani yana samun shi ya kare da shi aka wuce wurin. Haka zalika ya bigi a Ilele Garkuwar Mai Caji a cikin garin Marabar Yanya, wanda wannan shine kisan wanda idanuwan ku suke gane muku, wanda shi kan shi samu mai kyau ɗaya Dogon Messi ya mai ya kai shi a ya baro. Haka zalika wannan wani kisa ne da ya ma Coronavirus, wanda Coronavirus matashin ɗin nan ne wanda shi kan shi zan iya cewa ba sai an yi wani dogon bayani a kan shi ba dukkan, saboda dukkanin wannan matashin nan a daidai wancan lokacin babu wanda coronavirus bai san zafin hannun shi ba. Ma shi kan shi samu na farko mai kyau da Dogon Messi ya mai, dole ta sa shi ya kwanta a ƙasa, wanda ba a nan abin a na Dogon Messi a ya ƙare ba. Dogon Messi yana dambe da kowa, kuma a na gaya muku idan zai seta ya halba ya samu, to tabbas tabbas ba za a yi tsayo ba. Wannan damben su ne shi da Yar Mage, wannan an shi ne a cikin gidan damben a Marabar Nyanya, wanda idan za ku duba Yar Mage kowa ya san yana daga cikin 'yan damben da ke bawa wa Dogon Messi matsala, iya matsala. Amma samu na farko da Dogon Messi ya mai da kyau ya kare da shi, kamar yadda idanunku za su gani, wanda wannan damben cikin garin Maraba aka buga shi. Kun gani, samu na farko da Dogon Messi ya mai, daga nan ne ya kai Yar Mage ya baro shi, inda kamar yadda kuke gani Yar Mage aza hannu saman kai yana kuka. Dogon Sarƙa yana daga cikin hanyoyin a Dogon Messi na bi a wuce, wato ma'ana ina nufin ya tara ma a Dogon Sarƙa kashe-kashe masu yawa, wanda shi kashi Dogon Sarƙa yana daga cikin manyan-manyan 'yan dambe a wannan lokacin, wanda wannan kisan ya mai shine a cikin garin Katsina, wanda kuna gani daga tun da lokacin da hannu ne ya samu kare da shi. Ba shi kadai ne ba fa, saboda hannan ha cikin garin Sokoto Dogon Messi ya buge Dogon Sarƙa, wanda ya tara mai kisoshi yanzu haka presently, amma shi kashi Dogon Sarƙa ya bige a Dogon Messi. Wannan wani dambe ne kuma da Dogon Messi ya bige a Dogon Dan Ladi na Zage za, wanda an yi wannan damben ne cikin gidan damben Sokoto, wanda da aka yi wata amarya kowa ya tabbatar da kowa ya ɗauka Dogon Messi zai faɗuwa, amma ina, yayin da aka yi ta gaba, wallahi hannu na sauka ga jikin Dogon Dan Ladi, sai gashi ya kwance, inda shi kashi dariya ma ta hana mai magana. Za a iya somar da mutum haka kwatsam wai a zo a yi tare, sai gashi ya kwance ya gaza tashi, wanda lalle lalle ba abun mamaki ne ba. Haka zalika Dogon Messi ya buge Autan Reza Banza a wannan damben. Wannan an gabatar da shi ne a cikin gidan damben Kano, wanda shi kan shi idan za ku duba da kyau, samu na ɗaya Dogon Messi ya yi mai ya ƙare da shi. Dogon Messi ya buge a Manon Garkuwar Cindo, wanda shi kan shi wannan damben cikin garin Kano ne.
Dambe na farko da Dogon Messi ya fara zuwa kama Garkuwar Cindo, wanda don damben kamar da kuke gani cikin garin Katsina ne, inda dai a matasa yara suka tasu kuma suna tarewa, wanda dukkanin mai kallon dambe ya san wannan al'adar a dan dambe ce. Duk lokacin da aka ce an kama wani gwarzo, musamman sarki, to dole dole za ka ga yaran sun taso. Wannan shine damben na farko da suka fara taka, wanda kuma ya zo da wani babban abun mamaki, wanda a tun daga lokacin da shi Garkuwar Cindo ya fara dambe zuwa yau, ko da zan ce an mai kisa makamancin wannan, to ba da yawa ba, wanda a wannan kisan ya yi muni duk yadda ake kiran muni, wanda a ko shi kan shigar Garkuwar Cindo idan za kana bibiyar su zaka je ya bayani cewar lallai shi in shi Garkuwar Cindo ya ce wannan na daga cikin kisoshin da aka yi masu muni, wanda na biyu kan kawo na ɗan Alin ba ta isa kawo ɗan Aliyun Zaki, wanda ya mai shi kuma a cikin gidan damben jihar Katsina din duka dai. To wannan dai shine damben a na farko wanda a idanuwan ku suke gani kamar yanzu, wanda wannan dole dole zai baka mamaki a yanayin cin duka na Dogon Messi, musamman daidai wannan lokacin da yake cikin na Garkuwar Cindo, lokacin da yake cikin kwanciyarsa, wanda wannan har gobe misali ne ga a dambe na ɓangaren a Gurmada, wanda ba duk har gobe idan aka ga wannan bidiyon dan Gurmada, lalle lalle yana da surely cewa ran shi ba zai mai daɗi ba, duba da Sarkin dambe ne Garkuwar Cindo. Aka ma irin wannan kisan wanda ya zo da abin mamaki, kuma musamman wanda ya mai kisan ba tsarar damben shi ne ba. In kamar misali dan Aliyu Zaki ne, babu yadda za a yi mutum ya gaddama, saboda tare suka sa su, duk wanda ya sani ya san abokanan yaƙi na juna ne. Wannan shi ne kisa na biyu da Dogon Messi ya mai, wanda wannan damben an yi shi ne a cikin garin Ogere gab da za a buga damben festival na shekarar da ta wuce, inda wannan shi ne ya zama na kenan kisa na biyu da shi Dogon Messi ya yi ma Garkuwar Cindo, wanda a dole dole kamar yadda nake gaya muku, kuka ga an bige mutum haka ana murna, to lalle lalle wannan mutumin abin kware ne kuma jarumi ne. Idan an bige rago, wallahi ba bai da wanda za ka gani ya yi murna, saboda ko a lissafi ba za ka kawo a rago ba. Tafiya ta ɗau tafiya. Farkon wannan shekarar, wato cikin damben sallah wanda Alamin Sokoto ya gabatar a cikin garin Kano, inda wannan a damben Dogon Messi ya bige a Garkuwar Cindo, wanda wannan shine kisa na uku da ya mai. Wannan damben an yi shi ne a cikin gidan cikin ƙofar gidan sarkin Kano, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, Allah ya kara mai lafiya da nisan kwana, inda wannan ya zama da kisa na uku daga cikin kisoshin da Dogon Messi ya ma Garkuwar Cindo. Amma fa shi Garkuwar Cindo yana gaba da Dogon Messi a kisa. Ya bige Dogon Messi, insha Allah zai iya kai kisa bakwai ko shida insha Allah kenan. Da haka yana gaban Dogon Messi da kisa, iyaka dai kisoshin da Dogon Messi ya mai. Kuma a misali a wannan shekarar ma shine abin mamaki wanda Dogon Messi ya mai wannan kisan ne, wanda mutane za su yi mamaki duba da irin dukar da shi Garkuwar Cindo yake ɗauka, musamman wannan shekarar. Wannan shine kisa na biyu da ya mai, kuma a nan dai cikin gidan damben Katsina, wanda shine ya fi ɗaure ma mutane kai duba da tsabacin duka na Garkuwar Cindo. Wannan duk zai kalli damben da aka yi tsakanin a Garkuwar Cindo da Autan Mamman a garin Kano, da kuma wanda suka yi da Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda, Garkuwar Cindo ya haye, amma sai gashi Dogon Messi shi yanzu ya mai da Garkuwar Cindo kamar a hanya, wanda tabbas tabbas dole ka jinjina ma Dogon Messi. Kuma musamman ma kariya da karau ya bige Sangom na Ka'oje, wanda matashin ɗan dambe ne mai tasowa yanzu, wanda ko da yayi mai wannan kisan, shi Sangom ya a lokacin ya tabbatar ma duniya cewa shi fa in dai a bige shi ne, wallahi shi da kwanci sai kwana. Yayin da ya haɗu da Limamin Yanka kuma, lalle lalle wannan kalmar ta yi daidai akan shi Sangom na Ka'oje, wanda Dogon Messi a ɗan dambe ne wanda idan da a ce zai riƙa duban inda yake duka da kyau da kyau, to wallahi ba kowa zai sha ba, wanda shine abin da ya faru a wannan damben. Samu na ɗaya da ya ma Sangon mai kyau, sai da Sangon ya baya baya, sannan da ya ƙara mai na biyu ya faɗi, sai gashi ya baro. Cikin fa wannan shekarar ne duk Dogon Messi ya wannan kisan da wannan shi wanda ke tabbatar da Dogon Messi yanzu ya yi ma a Garkuwar Cindo kisa huɗu. Wannan dambe ne wanda shi Dogon Messi din ya bige a Yar Mage, wanda a cikin duniyar dambe Yar Mage yana daga cikin 'yan damben da suka fi bawa Dogon Messi wahala, duba da cewa ya tara ma Dogon Messi kashe-kashe da yawa, wanda kowa ya san wannan. Na ce mutum biyu ne gaban Dogon Messi idan dai ana magana a duniyar dambe waɗanda bai bige ba. To wannan shine na farko, wato Bahagon Alkansila Babba, wanda a wannan damben dai shi ke a bige Dogon Messi, wanda ya yanzu shi Dogon Messi bai bige shi ba. Ba wannan kisan ɗaya mai ba, kisan da ma ya mai na gaba shi kaɗai ne kisan da aka ma Dogon Messi gaba ɗaya a wannan shekara, wanda shi ma dai duka dai ne a nan cikin gidan damben a Katsina, wato gidan Aminu Nesta, wanda a ya mai wannan a kisan na biyu, wanda shine faɗuwa kwara ɗaya da Dogon Messi ya yi gaba ɗaya a wannan shekarar. Har in manta, cikin layi ma ya bige Bahagon Alkansila a ƙarami, kuma ya bige a mutum na biyu kuma shine Bahagon Mai Takwasara, wanda wannan kisan ya mai shine a damben mota Sokoto, a inda ya bige shi a cikin wasu 'yan daƙiƙo kaɗan, wanda wannan damben an yi shi ne a cikin garin Sokoto. Haka zalika ya sake bige shi daidai a nan cikin garin Sokoto, wanda mutane ke dubin cewa Dogon Messi ma nan shi ya kada kan shi, ba ma wani abu aka mai ba, maybe ya tsorata ni da Bahagon Mai Takwasara, kamar yadda a kuke gani, wanda wannan ya zama a daidai wannan lokacin suna kisa biyu da babu ko ɗaya. Haka zalika ta sake haɗa su dai nan cikin garin Sokoto, wanda wannan shine a ƙasa da minti 1. Wannan shine kisa na uku da shi Bahagon Mai.
Shi ne kisa na uku kenan, suna kisa uku da babu ko ɗaya. To tabbas wayannan su ne mutane biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na
kaɗai ne a Bahakon mai tafasara bai wuce da su ba. Jama'a, laifin daɗin garewa da wannan nake cewa jama'a, ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato, Allah ya samu dace.
Wanda nake
Shamsu Shagon Niga ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.